Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, kamar da kuka sani, ko in ce kamar wanda a wannan makaranta tamu ta KK Online Institute, a sunana Siyuda Ahmad KK. A wannan bidiyo da na yi shine na yi mana bidiyo ne yadda aka amfani da wannan application ko wannan manhaja tamu ta wannan makaranta KK Online Institute. Insha Allah akwai abin da ya sa muka koya bidiyon, kamar yadda a cikin tallace-tallace kuma a cikin dukkan wani group, duk wanda ya rijista da mu a cikin wannan makaranta tamu, mun yi bayanai ko kuma yi jawabai da yawa. Sannan kuma kowa mun kirkira application mun bashi ya mallaka. Haka zalika kowa mun bashi password ɗinsa da username ɗinsa, sannan kuma kowa mun yi edit ɗinsa a cikin group. Sannan kuma alhamdulillah mun fara yin darasi, ko in ce mun fara lecture a cikin wannan makaranta. Hakan yasa na ce bari na bidiyo kafin mu ci gaba da darasin ko kafin mu ci gaba da lecture. Ya kamata a ce kowa, duka wanda yake wannan makaranta, ya san yadda yake amfani da wannan manhaja ko wannan application din. Shi yasa na ce bari na bidiyo mu sa shi a cikin intro ɗin mu, wanda kana buɗe makaranta za ga wannan bidiyo a cikin wannan website, ko in ce a cikin wannan makaranta. Wannan makaranta ta mu ta KK Online Institute ta haɗa abubuwa da dama, abin da ya danganci technology, bi ma'ana fasaha, kwamfuta, wayar Android, sannan kuma da internet. Kwamfuta ya danganta da kwamfuta, asalin kwamfuta din da kuma history din kwamfuta, sannan kuma da abubuwan da ta kunsa, yanda aka formatting din kwamfuta da kuma software, da yanda aka yi waɗansu abubuwa, da yanda aka amfani da CMD da sauran abubuwa, abin da ya danganci kwamfuta baki ɗaya. Haka zalika ɓangaren Android ita ma, yanda aka formatting na Android, yanda aka sa mata password, yanda aka amfani da waɗansu muhimman application, kai hatta yanda aka haɗa application Android, sannan da waɗansu abubuwa muhimmai da suke a wayar Android. Insha Allah ita ma a cikin wannan makaranta duka za mu koya. Sannan akwai ɓangaren internet, shine ɓangaren internet akwai yanda aka kirkiri YouTube channel da yanda aka sa masa AdSense, har yanda za ka karɓe ka, da kuma yanda aka bi hanyoyin da aka bi, abin da ya kamata ka koya a cikin YouTube channel. Sannan za mu nuna muku yanda za ku waɗansu website masu muhimmanci a cikin wannan website, ko in ce a cikin makaranta tamu mai suna KK Online Institute. Insha Allah idan kun biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe, za ku ga yanda amfanin application yake, tun daga yanda za ka sa password ɗinka da username ɗinka, da dukkan yanda aka buɗe waɗansu gidaje ko kuma waɗansu fannoni na cikin wannan application namu, da kuma dukkan waɗansu group group namu na Telegram da kuma na WhatsApp, da kuma yanda aka bibiye mu ɓangaren number waya ko kuma ɓangaren Gmail ɗinmu ko ɓangaren handle ɗinmu na Instagram, ni da abokina, bi ma'ana Abba Asunni. Insha Allah ga yanda aikin application ɗin yake.
Wannan application, ko in ce wannan makaranta mai suna KK Online Institute. Bayan mun baka application ɗinka, kawai bayan ka gama install ɗin application ɗin, zaka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe, za ga fara buɗe ma kamar haka. So bayan nan dukkan wanda ya register da mu, kamar yadda kuke a ciki, za ga farko za ga hotonka a nan, za ga username da password. Kowa alhamdulillah mun turo masa username ɗinsa da password ɗinsa da kuma application ɗinsa. Bayan nan a nan idan ya buɗe maka, sai ka sa username ɗin da muka turo ma kenan. Bayan ka sa, a nan ƙasa za ga password, to sai ka sa. Kuma abin burgewa da wannan application ɗin, ko da kun ga password ɗin da na sa, idan ka sa application ɗinka ba zai ba, kamar yadda kuke gani ku da muka turo muku dukkan wani application, ko in ce ku da kuke a wannan makaranta tamu ta KK Online Institute. Bayan ka gama sawa a nan, sai ka taɓa shiga. Idan baka sa daidai irin user ɗin da muka baka ba, to application ɗin ba zai buɗe ba. Amma idan ka sa daidai abin da muka turo ma, shine zai buɗe. To a nan sai ka taɓa shiga. So abin burgewa da wannan application ne shine komai da Hausa muka rubuta, domin me? Domin dama mun yi ne domin dukkan wani Bahaushe ya karu da shi. So bayan application haka ya buɗe, anan za a ga rubutu yana ma welcome. Za ga sunanka da sunan mahaifi da kuma sunan garin da kake da kuma ƙasar da kake, kamar yadda idan muka buƙaci dukkan wani abu da ya danganci suna da hoto kake turo mana, to anan yana ga yana ma welcome. So abu muhimmi anan idan ka buɗe application ɗin shine zaka duba akwai timetable, sannan akwai bayanan makaranta, sannan kuma akwai bayanan yadda tsarin koyarwar mu yake. So abin da aka yi shine a can sama za ga waɗansu layuka guda uku ɓangaren hannun hagunka, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma gida na farko, za ga bayanin makaranta, to kawai sai ka taɓa bayanin makaranta ɗin. To za ga abin da wannan makaranta saboda me aka ƙirƙire ta, sannan kuma su aka ƙirƙirarwa, sannan kuma me yasa aka ƙirƙiri makarantar. So anan za ka iya karanta ga dukkan wani tsare-tsare na makarantar. Bayan nan za ka iya koma baya. Bayan ka koma baya, sai ka shiga gida na biyu, shine tsarin koyarwar mu, yadda za mu koyar da komai da kuma ta yaya za mu koyar. To kawai anan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi ma nan sai ka tsaya ka nutsu ka karanta dukkan wani abu da muka rubuta. Mun rubuta ne za mu iya koyarwa, ko in ce za mu koyar da wannan makaranta tamu ta cikin wannan application ɗin kuma ta cikin bidiyoyi. Komai za mu muku bayani insha Allah yadda ku fuskanta da Hausa, kuma ba maganar Turanci. Bayan nan shi ma nan sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, za ga darussa, abubuwan da mu koyar, shi ma nan sai ka taɓa sai ka buɗe.
Za ga ɓangaren kwamfuta, sannan akwai ɓangaren Android, sannan kuma akwai ɓangaren internet. To za ga waɗannan abubuwa duka a cikin wannan application ɗin. Sannan kuma insha Allah waɗannan abubuwa sun kashi kashi daban-daban. Dukkan rubutu na farko akwai wanda zai ma wajen kashi 10 ko kashi 20 a ciki. Saboda haka bayan ka gama karanta shi ma sai ka koma baya. Bayan ka koma baya za ga timetable a ciki. Shi ma sai ka taɓa timetable, za ga Monday, za ga Tuesday, za ga Wednesday, za ga Thursday, za ga Saturday. To duk ranar Monday kawai ka sa a kan cewa za mu ɗora ma bidiyo abin da ya danganci kwamfuta. Haka zalika ranar Talata za mu ɗora ma bidiyo akan abin da ya danganci Android. Ranar Laraba internet, ranar Alhamis kwamfuta, ranar Asabar Android. To kawai da kaga wannan ranar ta yi, kawai ka shiga cikin application ɗin, za ga wannan bidiyoyin, kuma ka san wani irin bidiyo za a ɗora. Bayan nan sai koma baya. Bayan ka koma baya, abin da ya danganci tuntuɓa wajen inda aka tambayoyi ko inda aka shiga ko inda aka same mu, kawai sai ka shiga tuntuɓar mu ɗin nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga duka wani group, kuma mun ajiye muku link ɗin. Inda ka taɓa directly zai kai ka inda group ɗin yake, a WhatsApp ne ko Telegram. Sannan kuma a ƙasa ga Gmail ɗin, ya ka iya turo mana da tambaya ko wani abu da ya danganci irin wannan. Bayan nan shi ma za ka koma baya. Bayan ka koma baya za ga mawallafa wanda suka ƙirƙiri wannan application ɗin. Kana so kai magana directly da mu ko kuma da wani ɗaya daga cikin mu, da yake mu biyu ne, kawai za ka taɓa. Kana taɓa za ga application ɗin, ko in ce gidan shi ma ya buɗe. Za ka gani nan, sannan kuma ga abokina, mu muka ƙirƙiri wannan makaranta mai suna KK Online Institute. To a nan idan kana so kai magana da mutum, kawai za ka taɓa wajen Instagram ɗin nan. Kana taɓa za ka iya mai magana ta Instagram, sannan zai ma reply. Bayan nan haka shine kan yadda application ɗin baki ɗaya yake. Sannan idan kana so ka shiga inda ake koyar da dukkan wani darussuka, shine ka dawo kan asalin inda application ɗin yake. Sannan za ga ana a rubuta "shiga domin koya". Abin da aka yi farkon za ka shiga nan, sai ka kunna data wayarka. Bayan ka kunna data wayarka a nan, sai ka taɓa "shiga domin koya" ɗin nan. To sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka jira zai buɗe ma. Shi ma na wani fanni ne, shi kuma nan kamar asalin makarantar ne. Dukkan abin da ya danganci bidiyoyi ko tsare-tsaren makaranta shine za gan shi a cikin nan. Idan kana so ka koya ɓangaren Android ko ɓangaren internet ko ɓangaren kwamfuta, duka a nan muke sa bidiyoyin.
Da matsalar network, ba network sosai, shi yasa za ku ga akwai hotuna amma ba su buɗe ba. To amma haka na tabbata zan muku bayani yadda ku fuskanta. Da farko dai haka shine kan yadda inda aka rinka ɗaukar dukkan wani darasi da yake a cikin wannan makaranta ta KK Online Institute. Bayan nan ka yi ƙasa za ga kwasa-kwasanmu. Bayan nan za ga akwai kwamfuta, akwai Android, sannan kuma akwai internet. To dukkan waɗansu idan ba ku manta ba, wancan bayanan za ku ga abubuwan da muka rubuta muku na darasukan, tsarin darussan mu. To anan idan kana so koyi kwamfuta, kawai directly za ka taɓa kwamfuta ɗin nan. To kana taɓa kwamfuta, shi ma kwamfuta za ga ya kasu kashi daban-daban. Akwai computer education, sannan akwai Microsoft, sannan akwai computer software, akwai graphic design and photo editing, sannan akwai CMD, akwai video editing. To anan dukkan wata a cikin timetable ɗin nan, da zarar ka ga ranar Monday za mu ko in ran Litinin za mu ɗora kwamfuta, kawai za ka shiga cikin kwamfutan nan daidai da a cikin group za mu muku bayani inda muka ɗora bidiyon. Sannan bayan nan za ka ga notification na mun ɗora bidiyon. To kawai directly za ka buɗe wannan kwamfuta ɗin. Kana buɗewa kamar yadda kuke gani, shine za ga duka wani bidiyoyi da suke a ƙasan kwamfuta da kuma ƙasan Android ko ƙasan intanet ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan introduction ne na kwamfuta ɗin, abin da za mu koya, abin da ya danganci wannan gida na kwamfuta. To kawai directly za ka iya taɓa ka kunna ka saurari menene intro ɗin ne yake bayani akai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke. Insha Allah cikin wannan fanni, ko in ce cikin wannan folder, ko in ce da Hausa cikin wannan gida, za mu koya abubuwan da suka danganci kwamfuta, gaba ɗaya ilimin kwamfuta. Ilimin kwamfuta.
To dukkan abin da ka taɓa, internet ko kuma kwamfuta ko kwamfuta software ko wani abu, duka akwai intro a ciki. Bayan shi wannan computer education ɗin, mun fara darasi guda ɗaya. Mun yi darasi menene computer software and hardware da kuma input da kuma output. To wannan darasin shine muka fara ɗorawa, sannan zaka iya kunna ka saurari menene wannan darasin yake. Bayan nan a ƙasa za mu bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke.
To wannan ne shine dukkanin waɗansu darussuka da muka fara ɗora. Sannan dukkan wani abu da ya danganci gidaje na intanet ko Microsoft ko kuma wannan, kana buɗe za ga introduction na wannan gidan da muka yi. Sannan idan kana so kai searching ɗin wani gida ko sunan wani gabatarwa ko kuma wani darasi directly, idan ka neme shi ka rasa, za ka iya taɓa alamar searching ɗin nan.
Kawai sai ka rubuta, misali sai ka rubuta Android. Kana rubuta Android, zaka iya searching ɗinsa. Zaka iya rubuta menene Android, ko zaka iya rubuta ɓangaren Android ko kuma Android application. Kamar yadda kuke gani, zai kawo ma nan directly. Bayan ya kawo ma nan, kawai zaka iya taɓawa bayan ya nuno ma menene. So kamar yadda kuke gani, ɓangaren Android education shi ma nan za ga ya kawo ma akwai gabatarwa. To zaka iya taɓa shi ma ka saurari me Android education yake nufi, sannan kuma me zamu koya a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke. Insha Allah a cikin bayanai, ko in ce a cikin koyarwar da muke a wannan makaranta mai suna KK Online Institute, a wannan fanni, ko in ce a wannan gida na Android education. Abubuwan da zamu koya shine zamu koya abubuwan da suka danganci Android. Android bi ma'ana wayar Android. Wayoyi sun kasu.
To wannan kowane gida da kuke gani na shi ma nan zaka iya taɓa option ɗin nan, layi layi guda uku nan, directly kana taɓa zai nuno ma dukkan waɗansu ɓangarori na cikin application ɗin. To kawai zaka iya taɓa ɓangaren YouTube, gabatarwa da kuma abin da ya danganci YouTube, ya ake buɗe YouTube channel, ya ake jona mai AdSense, menene Android, menene internet da sauransu. So shi ma nan da zaka iya taɓa. Sannan kuma za mu iya ɗora muku dukkan bidiyo, za mu iya ɗora muku yadda ku iya download.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke. Na tabbata ma kun hada sunana tun ma kafin ku darasi. Kai, tun farkon darasin ba na kun ji na ta faɗa sunana. To kasan wannan yana da mantuwa. Insha Allah a cikin wannan fanni ko a cikin wannan gida za mu muku bayanai akan internet. Internet baki ɗaya. To a cikin internet din akwai YouTube. YouTube kamar yadda muka sani wata manhaja ce ko wani application ne wanda muke
To wannan mafi yawanci duka intro ne kawai, darasi ɗaya ne muka yi wanda na fara kunna muku na farko. To kowane gida za ka iya searching ɗinsa. Bayan nan ko wani ɓangare idan kana so koma asalin gidan kuma, za ka iya taɓa nan layi layi guda uku nan. Bayan nan za ga home, sai ka taɓa home ɗin. Kana taɓa home, directly zai mai da kai cikin gidan nan ko cikin farkon application ɗin, ko in ce cikin farkon website ɗin. Kana taɓa zai dawo da kai directly asalin kan inda wannan website ɗin yake. Abin da yasa bai nuno hotuna ko kuma wani design da muka yi na application ɗin ba saboda matsalar network. Ta haka ne zaka amfani da KK Online Institute. Sannan kuma dukkan wani application ko dukkan wani bidiyo za mu ba ku dama ku download ne zuwa wayar. Saboda haka wannan dukkan wanda yake buƙata ya register da mu zai iya mana magana ga number waya ko kuma ga Gmail ɗinmu, domin kada a barsa a baya. Dukkan wani kowane lokaci akwai lokacin da muke sa bidiyoyi na darussukan mu, sannan kuma akwai inda ake mana tambayoyi da kuma ƙarin bayani. Saboda haka shine aka amfani da KK Online Institute.